Makon da ya gabata, idan kuna biye da mu, mun tsaya inda Fatima take cewa Albashir ba za ta iya turo mai abin da ya wuce haka ko ya gaza haka ba. Ya ce okay, ta ce ya, yanzu za mu ɗora.
Sanadin ƙawa, oh. Sanadin ƙawa.
Empire on the beat.
Sanadin ƙawa, soyayya ta zamto mata illa. Ta yi damuwa da bakin ciki don neman daula. Silar sanadin ƙawa ta faɗa damuwa. Ina kuke ‘yan uwa, ku taya ta da addu'a. Sanadin ƙawa, oh. Sanadin ƙawa.
Albashir ya ce, "Send me your digit." Wani uban tsalle ta doka, hannunta na rawa, ta ce, "Send yours." Turo mata special digit ɗinsa ya yi. Ta ware ido tana kallon special lamba ɗin, ta ce, "I will give you a call when I am done with what I'm doing." Daga haka ta kashe datar ta, tana ta kyalkyale dariya. Ta ce, "Alhamdulillah." Sai can kusan ƙarfe 11 ta yi dialing ɗin lambar tasa. Bayan ta fita ta sai katin 500 da ragowar kuɗin da Umar ya bata. Wayar na fara ringing sai gabanta ya faɗi sosai, tana jiran ta ji irin kalan muryar da za ta ji. Sai da ta kusan katsewa sai ta ji an ɗaga. Sai ta yi zuciyarta na bugawa. Daga ɗaya ɓangaren wata sanyayyayyar murya ta ji an ɗaga an ce, "Who is the online?" Da ƙyar ta yi ta maza ta ce, "Wa ka bawa lambar ka?" Katsewar ta yi ta kalli screen ɗin wayar, sai ga kiransa ya shigo. Ta fashe da dariya, dariya ta ishe ta. Sannan ta shiru ta ɗaga kiran ta kai kunne. Kafin ya ce komai ta ce, "I don't want you to burn your airtime." Albashir ya ce, "Did I tell you I don't have airtime?" Ta ce, "Of course, that is why ka ban lambar ka, malam." Albashir ya ce, "Where do you stay at Maitama?" Ta langwabar da kai ta ce, "It's stronger I meet on media is asking where I lie and foolish lie. I will then go ahead to tell him, sorry, I have a sense, Mr. Stronger." Albashir ya ce, "Happy you are not foolish." Ta ce, "Where do you live also?" Albashir ya ce, "Abuja." Zaro ido ta yi ta ce da shi, "Really?" Albashir ya shiru. Ta ce, "Okay, where in Abuja?" Albashir ya ce, "Baki kai wannan matsayin a duniya ba." Yar dariya ta yi ta ce, "Okay, then I have important thing to do now. Albashir, bye." Daga haka sai ta katse wayar tata. Can yamma tana gyaran ɗaki sai wayar da ta fara ringing. Ta nufi wayar tata da sauri sai ta ga Umar ne. Haɗe rai ta yi sosai kamar ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta ɗauka. Ta zauna gefen katifa ta amsa sallamarsa. Ya ce, "How are you feeling, Fatima?" Ta ce, "Na ji sauƙi." Ya ce, "Na kira ki ɗazu, ba kya kusa ko?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Ok." Ya ce, "Dama maganar da muka yi da ke ce watan da ya wuce." Ta ce, "Wace magana kenan?" Ya ce, "Magabata na mana da zan turo. Ammi ta yi wasu kawo Jibirin magana ko?" Miƙewa ta da sauri ta ce, "Ni fa na gaya maka ba sa nan. Wai saurin me kake haka ne? To ba su dawo ba, da sun dawo ko ai zan gaya maka." Shiru ya ɗanyi kafin ya ce, "To shikenan." Ta marguɗa baki ta koma ta zauna. Ya ce, "To shikenan, za mu yi waya da ke in an jima, dear." Ta ce, "Tom." Daga haka sai ta katse wayar ta jefar kan katifa ta ci gaba da abin da take. Gaba ɗaya ta ji ko ɗaura mata Umar aka yi a ƙafa ba za ta iya auren shi ba. Har ranta ta tsane sa. Fita ta bayan ta gama, duk da ranar ba ta niyyar girki ba, amma a haka Ammi ta lallaba ta yi tana ta kumbure kumbure ta yi aikin ta gama har kusan ƙarfe 6. Ta yi wanka, ta yi alwala, ta shige ɗaki ta gama shiryawa ta ɗauki wayarta. Sakin baki ta yi ganin miss call ɗin Albashir. Murmushi ta ta shiga kiransa, bai ɗaga ba. Tana idar da sallar magariba wayarta ta fara ringing. Ta miƙe ta ɗauka. Kiran Albashir ta gani, ta ɗaga a hankali ta kai kunne. Sallama ta ya amsa daga ɗaya ɓangaren. Ta langwabar da kai ta ce, "I saw your miss call." Albashir ya ce, "I want to meet you tomorrow." Zaro ido ta ta ce, "Why?" Albashir ya ce, "Yeah." Ta yi murmushi ta ce, "That is awful. How will I meet with a stranger?" Albashir ya ce, "I am stranger still?" Mamaki ne cika ta, ta ce, "Sure, we meet just day before yesterday." Albashir ya ce, "Kawai turo min address ɗinki." Yar dariya ta yi kawai ta ce, "Na sani ko kai ɗan yankan kai ne ko kidnappers?" Ya ce, "Ni ɗin?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Ok." Da kaka ya katse wayarsa. Tsirawa wayar ido ta yi ta zauna a gefen gado, jikinta ya yi sanyi. Is this not opportunity? Da kansa fa ya requesting sa haɗu. But why all of a sudden bayan har yanzu ko jituwa ba su fara ba? Duk ta yi confused. Lambar Husna ta kira, babu bata lokaci ta ɗaga. Bata jira ta fara mata surutun ta mara kai ba, ta fara mata bayanin komai. Husna ta ce, "What?" Ta ce, "Ga nan towa yanzu nan." Da kaka ta katse wayar. Fatima da ta kasa rufe baki a zuciyarta ta ce, "Ji mun yarinyar nan." Da sauri ta sake kiranta dan ko ba ta son Ami ta fara zargin wani abu. Tana ɗagawa ta ce, "Ke, please, idan kin zo ki kira ni in fito waje mu haɗu.
Kin san halin Ammi. Husna ta ce, "To." Ta katse wayar. Ko minti 5 ba a yi ba sai ga kiran Umar ya shigo wayarta. Fatima ta tsoke fuska sai da ta kusan katsewa sannan ta ɗauka. Bayan sun gaisa kamar ana tilasta ta, ya ce, "Zan taho ne, shi isa na kira ki, dear." Da sauri ta ce, "Ni wallahi tun yamma yau nake aiki, wallahi din na magaji." A hankali ya ce, "Please dear, ba daɗewa zan yi ba, sako kawai zan baki in wuce." Ta taɓe baki ta ce, "Allah ya kawo ka." Daga haka ta katse wayar ta ja dogon tsaki. Bayan kusan minti 10 sai ga kiran Husna, ta ce, "Ki fito, ga na ƙofar gidanku." Fatima ta ɗauki hijab ɗinta wanda ya kawo mata har ƙasa, ta fito ta shiga ɗakin Ammi. Durƙusawa ta yi nan bakin ƙofa ta ce, "Ammi, Umar na jira na a waje." Sai Ammi ta yi mata izinin tafiya, sannan ta tashi tafi. Zaune ta tada Husna kan wanda kali ta ƙarasa da sauri ta zauna. Husna ta dafe ƙirji ta ce, "Yanzu ce masa kika yi ba za ku haɗu ba, Fatima?" Fatima ta ce, "Ke tsaya, ni tsoro nake ji fa, ko sanin waye shi fa ba mai ba fa. To me zai faru idan mugu ne?" Ta wani ɓangaren, bayan ƙarya da ni masa ta babana, sannan kuma da inda gidan mu yake, kawai sai ya zo ta da wannan rababban gidan Husna. Husna ta ce, "Zancen banza, ai nuna masa zaki ba ke da ya zo ya gidanku ba, saboda ba gama sanin juna kuka yi ba, don haka gwanda ku haɗu a itiri zai fi. Ke mai isa baki da wayo ne har yanzu, Fatima?" Fatima ta yi shiru tana kallanta. Husna kwa ta daɗa jan wani dogon tsaki ta ce, "Ga ki dai kamar wayayya, amma wallahi wata ƴar ƙauye ma ta fi ki wayewa. Yanzu dai dan Allah kina komawa ki kira sa ki masa bayani please. Allah banda na san in dai ya zo ya gani ba zai sake dawowa ba, da sai in ce ni mu haɗu. Kin san dai kin fi ni kyau sosai, irin su kuwa ba sa son baƙaƙe, sun fi son farare." Tana kaiwa nan ta shafa fuskar ta ta ce, "Duk fuskar duk kuraje, ai kuwa ba zai ƙara dawowa ba wallahi in dai muka haɗu." Fatima ta rasa abin cewa. Husna ta ce, "Na san me ke damiki Fatima, yanzu kai ya waye, babu zancen yankan kai ko kidnapping. Sannan fa ba fa san shi zaki ba, kawai dai mu samu abin da muka samu ne mu ajiye shi mu yi gaba." Taɓa ta Fatima ta yi da sauri ganin Umar ke tahowa. Duka duka a nan za mu jalin zamun wannan shiri mai suna Sanadin Ƙawa.
Sanadin ƙawa, oh oh, sanadin ƙawa. Sanadin ƙawa, soyayya ta zamto mata illa, ta yi damuwa da bakin ciki don neman daula. Silar sanadin ƙawa ta faɗa damuwa. Ina kuke ‘yan uwa, ku taya ta da addu'a. Sanadin ƙawa, oh oh, sanadin ƙawa.